La'akari da abin da ya faru a Najeriya, Al'imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya shawarci al'ummar Ghana da su shiga hankalinsu, su shiga taitayinsu game da zaɓen da za a gabatar na shugaban ƙasa a cikin ƙasar. Ya ba su misali da mulkin Buhari, wanda aka ce dole sai shi, aka ce musulmi ne, ƙarshe da ya zo ɗin ya damalmala ƙasar, komai ya lalace, tsaro ya lalace, tattalin arziki ya lalace. Sannan aka ƙara zuwa kan Tinubu, aka ƙara canjawa propagandar zaɓen musulmi sabon fasali, aka fito da ita da sabuwar yaudara ta Muslim Muslim ticket. Ƙarshe bayan ya ɗare kujerar mulki, abubuwa marasa daɗi manya-manya suka ci gaba da faruwa, ma'ana dai ya ɗora inda Buhari ya tsaya. Shugabancin demokuraɗiyya ba tsari ne na Allah ba, tsari ne na Bature. Duka al'ummar musulmai sun barranta daga tsarin demokuraɗiyya, amma kuma suna shiga ne bisa hali na larura saboda an fi ƙarfin su, babu yadda za su yi. A yanda tsarin demokuraɗiyya ya zo da shi, babu wani maganar cewa wani musulmi ne ko wani kirista ne ko wani bamaguje ne. Kawai abin da ake nema, wane mai adalci ne ba mai ɓangaranci ba ne, wane mai gaskiya ne ba maƙaryaci ba ne maciyin amana, wane ba ɓarawo ba ne ba, wane zai iya yin mulkin nan. Wannan shine kaɗai abin da ake nema a shugabancin ƙasa irin Najeriya daga cikin ƙasashen da suke mulkin demokuraɗiyya. Hakan ce ta sa malam ya ba su shawara da su bai wa Allah zaɓi. Kada su ce dole sai musulmi za su zaɓa don gudun kada abin da ya samu Najeriya ya same su, tare da nema musu tsarin Allah da kada Allah ya jarabe su da abin da ya jarabi Najeriya. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in saka muku jawaban Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Zan ɗan yi magana kan demokuraɗiyya. Kun san ita demokuraɗiyyar nan wani tsari ne na yammacin duniya wanda ya saba ma tsarin Allah da manzonsa. Tsari ne waɗanda mutane ne kamar mu suka zauna suka tsara shi a bisa ra'ayinsu, a bisa fahimtarsu. To sakamakon haka sai suna gudanar da wasu abubuwan da suka saba ma Allah da manzonsa. A tsarin musulunci, shugaba ba sai zai alƙawari wa mutane zan yi kaza zan yi kaza ba, ya ɗauki alƙawari ba, a dama wajibinsa ne abin da ya kamata. Amma demokuraɗiyya mutum da zai ta alƙawura kaza kaza kaza, Allah ma bai cika su ba. Haka ne? To amma tsarin musulunci babu ɗauka alƙawari. Zan muku hanya, zan jawo muku wuta, zan gyara muku tattalin arziki, zan muku hanyoyi, zan muku asibiti, zan muku makarantu, zan sayar muku da aiki. Wannan shine tsarin demokuraɗiyya. Ta yi ya zo ma bai cika su ba. Amma a tsarin musulunci, shugaba kawai alƙawarin da zai yi shine zai bi Allah da manzonsa, zai bi hanyar manzon Allah, zai bi hanyar sahabbai a musulunci fa. Saboda ba buƙatar sai ya ɗauki alƙawarin zan yi kaza. Dama wajibinsa ne abin da zai zama maslaha ga al'umma, wajibi ne wannan a fa musulunci. Haka kenan musulunci ya saba wa mai demokuraɗiyya. Hakan nan haɗa musulunci demokuraɗiyya abu ne wanda ba zai yi ba. A mutanen Ghana za su yi zaɓe gobe. Akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Musulmin nan ya taɓa yi, ai wanda ba musulmin nan ba ya taɓa yi sun gani. Ga kuma musulmi ya fito wadda bai taɓa yi ba, kuma gobe za su yi zaɓe. Kamar yadda ya faru da mu a nan Najeriya, Buhari ya tsaya, Jonathan ya tsaya. Jonathan ɗin nan da ba musulmi ba ya taɓa yi an gani, amma Buhari bai taɓa yi ba a dai mulki irin na mai na demokuraɗiyya ba na soja ba. Kamar yadda a Ghana, Jandara menene da Muhammad, Jandara Muhammad ya taɓa yi kuma ba musulmi ba ne, yanzu ga musulmi ya taho. To mutanen Ghana kansu ya ɗaure. Shi wanda ba musulmin nan ba ya taɓa yi sun ji daɗinsa, abubuwa sun samu sauƙi. To ba su san wannan shi musulmin ya dai ƙare ba. Shi ne nake shawaran da nake ba su, ku je ku yi istikhara, ku biya ma Allah zaɓi, Allah ya sa ku zaɓi wanda ya dace. Kun ga nan muka kyautata wa Buhari zato, ba mu Jonathan ba, amma daga baya kuma abubuwa suka zo suka lalace, har ana cewa ma gara Jonathan da Buhari, ana cewa ma gara da ba musulmin ba da musulmin. Aikin hajji ya zo ya tashi, abubuwa suka yi tsada, faɗace-faɗace suka zo suka ƙaru, ga suna abubuwa da wanda kowa ya riga san su a zamanin Buhari. Har mutane suna cewa gara ma da a dawo mana da mulkin shi Jonathan wanda ba musulmi ba.
To muna roƙon Allah kada mutanen Ghana samu kansu irin wannan halin da muka samu kanmu a ciki. Su zaɓi shi musulmin a za samu irin wannan matsala ɗin, su suna cewa ma gara wancan ɗin. An gane na sa gaba? Sai sa ni shawarar da nake ba su, dukkan ku tashi ku yi sallah, ku nemi Allah, ku nemi Allah zaɓi. Ya Allah, ka sa mu dangwala ma wanda ya dace, wanda zai taimaka mana ya taimaka mu addinin mu. Domin matsalan da ake faruwa shine za ka ga wani mukami musulmi ya tsaya, to kuma in ya tsaya sai ya fi kyautata ma waɗanda ma ba musulmin ba. Ko musulmin yana gadara cikin ku sai ya danne muku haƙƙi, amma wanda ba musulmi wala Allah ya ji tsoron kuma ya ba ku duk haƙƙin da aka ba ku. Amma ɗan uwanku musulmi ko sai ya zo ya danne muku, in aka yi magana ce ai ni ma musulmi ne. To kai ma musulmi ne, baka ba musulmi haƙƙinsu ba, baka kula da addinin ka ba, baka masa aiki ba, ka kawo masa ma cikas, me alfaharinka da cewa kai musulmi ne? Sai sa demokuraɗiyyar nan tana da matsala, matsaloli da yawa, tunda ba tsari ne ba na musulunci ba. Mu kuma a matsayinmu na musulmi, duk lokacin da abu ya zo sai mu ce to sai mu mai da abu musulunci, sai mu mai da shi musulunci. Su kuma suka hau ba ruwansu da musulunci. Ku duba yadda aka yi musulun musulun a ƙasar nan. Dukkan mu mun yi musulun musulun saboda menene? Addini. Amma su waɗanda ake zaɓa da sunan musuluncin ba ruwansu da addinin, ba shi ne ajandansu ba, ba su ne a gabansa ba, ba shi ne a gabansu ba. Saboda hakan nan demokuraɗiyya ɗin akwai matsala a cikinta, akwai matsala. Mu kishin musuluncin mu yake sa aka sai da musulmi mu yi tururuwa, amma shi kuma daga ya hau ba ruwansa da musuluncin. Ku za zai fita tursasawa ma, ko zai fi kuntatawa. Zamanin Jonathan nawa ne kujeran aikin hajji? A zamanin Buhari nawa ne? Ba sai na tsaya na bayani. In ka zo wajen abinci, in ka zo abubuwan rayuwa, to mun yi da sunan musuluncin, me musuluncin ya amfana mu, me muka amfana da shi? Dan Allah nake magana, mu me muka amfana da shi, me musulunci amfana da shi a lokacin dan uwanmu musulmi? Ci ba ma aka samu fitina arewa, bandit arewa, Boko Haram arewa, kidnappers arewa, tsadan abinci arewa, talauci arewa, jahilci arewa, komi arewa. A lokacin da ɗan uwanmu ne ko musulmi, ɗan arewan ko musulmi, kuma ma da lokacin da muka zaɓe su da sunan musulunci sun kyautata mulkinsu, wala zai iya jawo da ba musulmi ba ma su ce kai, addinin nan na adalci ne, an samu sauƙi a gwamnatin musulmi. Amma mutanenmu banda kisa ne suka sha a arewa, daga an gan shi a ce Buhari a buge shi, daga an ga musulmi a ce Boko Haram a buge shi. Shi nan bai ji daɗi ba, can bai ji daɗi ba. Allah ya sauwaƙa. Saboda haka mutanen Ghana, ni dai babban shawaran da nake baku, ku bai ma Allah zaɓi, ya sa ku zaɓi abin da ya dace. Yawwa, an fahimci wannan? Yawwa, ku bai ma Allah zaɓi. Duk wanda ya bai ma Allah zaɓi, ba dai nadama ba. In dai ka bai ma Allah zaɓi, ba nadama a ciki. Allah ko zai zaɓa maka. Yawwa, kaga nan ba ce mun karkata zuwa ga ɓangare zuwa ga ɓangare, don duka akwai musulmin da suke da wannan ra'ayi din, akwai musulmin da suke da ra'ayin a zaɓi wadda ba musulmin ba, akwai musulmin da suke da ra'ayin a zaɓi musulmi din. To ni abin da na ba da shawara shine kowa ya zaɓi, in dai kai musulmi ne kai je kai zaɓi. Daren gobe Asabar kafin ka fita, ce ya Allah to.
An ɗauke wuta ne. To a taƙaice dai wannan shine saƙo na zuwa ga mutanen Ghana. An fahimta? Yawwa. Ban sani ba, kila ko na yi bulagaro dan yi tafiya. To na ala sanar tafiya, Malam Sagiru shi ne bayan tafiya na, wannan shine.